Bismillahir Rahmanir Rahim. Zinatu kashi na 8. Yau ne Zinatu za ta tafi Kaduna, don haka Sulubi suka taya ta kai ta tasha tare da biyan kuɗin mota. Alheri suka yi mata sosai, sannan suka sa ta a motar zuwa Kaduna garin gwamna. Har kuka sai da Lubi ta yi don gani take kamar Zinatun ba za ta dawo ba. Sabo in ji Bahaushe yana cewa turken wawa. Tafiyar awa 3 ce ta sada ta da Kaduna, kasancewar an mata kwatancen gidan. Tana sauka ta tare bus zuwa Tudun Wada. Da kwatance Zinatu ta gane gidan Inna da ke unguwar Tudun Wada a layin Kosai. Assalamu alaikum, Zinatu ta ce. Ta yi sallama yayin da Inna ta amsa. Wa alaiki salam. Lale marhabin da bawan Allah. Zai ta faɗa da fara'arta. Inna shi kaɗai kika sani? Murmushi Inna ta yi. Ato, shi ne dai mai gidan, sannan ku da zuwa. Yawwa, ina yini, lafiya lau Zinatu, ya gajiyar hanya. Zai ta amsa da, lafiya lau, sannan ta tashi don ta kawo mata abinci da ruwa. Zinatu ta fara cin abinci don cike take da yunwa, tana ɗan ba bawan Allah, don ya isa fara cin abinci. Bayan ta gama ta je ta kai kwanuka wajen wanke-wanke, ta yi alwala, ta fara ramuwar sallah. Wannan kenan. Washe gari Malam Sani ya zo tare da magungunansa. Zinatu ce zaune ɗan nesa da Malam, yayin da nake zaune ƙofar ɗaki. Tana ta fifita kasancewar lokacin zafi ne. Malam Sani ya fara magana. To, Maman Abdul, ga wannan tare da miƙo mata ƙunshin leda. Wannan hayaƙi ne, za ki dinga yi da shi. Ya ƙara miƙo mata wani, wannan kuma ki dinga ɗiban kaɗan, ki dinga sawa cikin ruwan wanka, ki yi safe da rana. Wannan kuma rubutu ne, ki dinga sha kaɗan har sati ɗaya. Zinatu ta yi godiya. Malam Sani ya ƙara nisawa, sannan ya ce, don Allah ki dage da ibada, banda kalle-kalle anyhow ko jin waƙoƙi. Amsawa ta yi da, to, tare da ƙara yin godiya. Inna ce ta ce, mun gode Malam Sani, nawa ne kuɗin magungunan? Murmushi ya ce, ai inna ni bana amsan kuɗi ko kwabo har sai an warke. Fata na dai Allah ya sa a dace. Amin. Duk suka amsa, sannan ya yi musu sallama ya tafi. Wannan kenan. Mardiya ce zaune tana tunani, ita fa Allah ya sani, ta dai amsa wa Karkuzu ne, amma ba don hankalinta ya kwanta da abin da yake so ba. Don san ɗanta a ranta, ƙaruwa ma ta ji yana yi. Ƙara ta ji Suhal ya ƙwalla tare da kiranta, Meme. Da gudu Mardiya ta tashi, ta yi cikin ɗaki har tana faɗuwa saboda tsabar ruɗanin da ta shiga. Suhal ne a kwance, idanu ya kakkafe, jini na zuba ta baki ta hanci. Duk wani jikinsa da ƙofofin jikinsa sai fitar da jini yake yi. Gwanin ban tausayi, ƙara ta ƙwalla tare da faɗuwa. Wannan kenan. Muƙaddas ne zaune a ofis. Kwana biyu ya yi losing wani concentration nashi. Tun da ya fito aiki, gaban shi yake faɗuwa. Ɗaukar kiɗin motar shi ya yi, tare da kulle ofis ɗin shi zuwa gida. Tun da ya fakin gaban shi ke ta tsananta faɗuwa. A haka kamar kazar da ƙwai ya fashe wace a ciki. Cikin gidan nashi direct ɗakin Mardiya ya shiga, kasancewar dokar ta ce in bai ganta ba dole ya shiga uwar ɗakanta ya gaishe ta. Ta yau ma hakan ce ta kasance. Abin da ya ci karo da shi ya sa shi juyar da ƙwaƙwalwa ganin ɗansa kwance malle-malle cikin jini. Don har kwararowa yake daga wajen shi zuwa ƙarƙashin gadon Mardiya. Jikinsa ne ya fara rawa ya fashe da wani irin kuka tare da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dalin namba ɗin abokinsa ya yi Sunusi tare da karawa a kunne cike da tashin hankali. Kuka yake yi wiwi kamar yaron goye da shi. Don shi duk tunaninsa wani ne ya kashe masa Iyali. Sunusi ne ya ɗauka tare da faɗin, "Yau madan ta barka ka ɗauki waya ne? Kana sada zu." Bai ƙarasa magana ba kasancewar lura da ya yi da Muƙaddas na kuka. Lafiya kuwa? Muƙaddas ne ya ba shi amsa cikin kuka. Sunusi, kai maza ka zo ka taimake ni, Suhail. Me ya same shi? Kashe waya ya yi ba tare da ya tsaya ba mu Sunusin amsa ba. Kuka ya ci gaba da yi tare da jijjiga Mardiya da Suhail, don komai ya tsaya masa cak. Ɗan shi har ga Allah. Ya manta gaggawar kai shi asibiti ake yi in ana cikin irin wannan hali. Sunusi ne ya shigo gidan a gaggauce. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Abin da Sunusi ya iya faɗi kenan tare da dafa Muƙaddas. Tashi maza Muƙaddas, tashi mu kai shi asibiti. Ba kuka ya kamata ka yi ba. Ba kuka ne ya kamata mu tsaya mu dinga yi ba. A gaggauce Muƙaddas ya tashi tare da saba Mardiya a kafaɗa. Duk wannan nauyi na Mardiya bai damu ba. Shi kuma Sunusi ya ɗauki Suhail a 360 suka bar harabar gidan zuwa asibiti. Sa'idu Apolani Clinic Emergency. Trolley aka ɗauka aka saka Mardiya da Suhail. Babu yadda Muƙaddas bai yi ba don a bar shi shiga ɗakin da aka saka su. Aka hana shi shiga. Kuka yake yi kamar ransa zai fita. Sunusi na ɗan tafin bayan shi, don duk jikinsu ya lalace da jini na Suhail. Bayan awa ɗaya, dakta ya fito ya kira Muƙaddas jiki a sanye ya bi bayan dakto ɗin. Ba shi umarni ya yi da zaunarsa. Zama ya yi a kujera tare da ƙura ma dakto ɗin ido. Ka yi haƙuri sa da abin da ya faru, ƙaddara ce. Ya isa dakto, ina matata, ina ɗana, ka mun bayani don Allah. Matarka min yi nasarar ceto ranta. Tana da recovery room. Da alama ya shiga shock ne, sanadiyar abin da ta gani. Amma yaron, I'm sorry fa. Ka yi haƙuri da abin da zan faɗa maka. An yi rasa shi, ya rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuka Muƙaddas ya fara kamar ƙaramin yaro. Haka yayi ta kuka, dakto na lallashinsa. A haka aka kai Suhail gidansa na gaskiya. Mardiya duk ta gama susucewa kamar mahaukaciya. Wannan kenan. Alhamdulillah, dan Hajiya Sakina da Alhaji Ahmad na amfani da magani kuma alhamdulillah abubuwa ana samun rangwame. Yau ma Alhaji Ahmad ne ke zaune a tamfatsetsen ofis ɗin shi. Yana ayyukan da ke gaban shi tare da sauraron ƙira'ar Kur'ani daga bakin Sheikh Abdulrahman Sudais. Wani irin haske ne ya gifta ta gaban shi kamar wucewar walƙiya. Salati ya fara yi babu ƙaƙƙautawa ba tare da ya yi jinkirin daina faɗi ba. Komai ne ya kwance masa tare da tariyo abubuwan da suka faru. Salati ya ƙara yi, jin kamar ana ambato masa sunan Zinatu, my love, my love. Ya faɗa tare da miƙewa cike da tashin hankali. Yana kurmama yaronsa kira. Lincoln. Yaron ne ya amsa tare da faɗin, yassa, yana sara masa. Lincoln, maza mu je ka kai ni gida yanzu. Okay sir, Lincoln ya faɗa tare da ɗaukar briefcase ɗin Alhaji Ahmad. Gida ya koma ya tarar da Hajiya Sakina cikin tashin hankali. Hajiya, lafiya dai ko? Kuka take iya ƙarfinta kamar yarinyar goye, faɗi take. Abba, ɗiyata Zinatu, na tuna da ita, wallahi. Rungumo ta yi tare da yin wata ajiyar zuciya mai ƙarfi. Ni ma yadda ya kasance a kanki, haka ta faru da ni. Kuma ba kuka ya kamata mu yi ba. Tashi ya kamata mu yi, mu gode ma Allah. Gyaɗa kai ta yi tare da ƙarfin halin tashi, ta bi bayan Alhaji Ahmad. Wannan kenan. Don Allah Hajiya, ki taimake ni da folder ɗin Abdulshakur Ishak, please. Okay sir. Amma me hospital ɗin number ɗinsa? Don Allah ni dai ki nemo min ita. I need it urgently, please. Zaid ne yake faɗi fuskarsa cike da damuwa. Zama ya yi a reception ɗin wajen record office ɗin, tare da dafe kai.
Wannan yarinyar tana wasa da ni, tana da wani irin wayo. Ya za su tashi su tafi, su bar nan gurin ba tare da ta min sallama ba? Faɗa yake yi da ƙarfi ba tare da la'akari da mutanen da ke wajen ba, suna kallonsa. Tsaki ya ja tare da komawa record office ɗin. Madam, ya ake ciki? Har yanzu baki duba ba ne? Haƙuri ta bashi tare da faɗin, I'm sorry sir, yanzu nake shirin miƙo maka folder ɗin. Karɓa ya yi tare da faɗin, Thank you madam, na gode. Ofis ɗinsa ya shige tare da duba adres ɗin gidansu. Ma'ana gidan Sulubi. Ɗaukar wayarsa ya yi, ya ɗauki lambar ɗin da aka bayar ya yi saving, sannan ya tashi ya mai da folder ɗin Abdul Record ya rufe a ofis. Fitowa ya yi ya shiga motarsa har let out zuwa gidan Sulubi. Da yake gidansu ba wuyar ganewa zai da shi ba. Tuni ya gane. Ƙofar gidan ya yi fakin tare da fito da ƙafarsa guda ɗaya. Yana sake-saken me zai ce wa mutanen gidan. Fitowa ya yi gaba ɗaya daga cikin motar ya nufi bakin gate ɗin yana knocking. Mai gadi ne ya leko tare da faɗin, Barka da rana yallaɓai. Amsawa ya yi da barka dai. Don Allah ɗan yi min sallama da Zinatu, maman bawan Allah. Baban mai gadi ne ya washe baki ya ce, Yallaɓai, Hajiya Zinatu ta yi tafiya, yau kwananta 5 kenan. What? Zairi ya faɗa tare da share zufar da take tsatsafo masa. Don shi duk zatansa, ko ta gane iyayenta ne. Shirya babu mai gadi shiru yayi yana kallon ikon Allah. Zayyar ya ce, Don Allah shiga ciki, ka ce Dr. Zayed ne yake magana. Baba ya amsa da to tare da shiga cikin gidan. Jim kaɗan ya dawo tare da faɗin, an ce ka shigo. Zayyar ya bi bayansa, mai gadi ya nuna masa ɗakin baƙi ya shiga ya zauna. Can sai ga Lubi hannunta riƙe da Abdul Shakur da ke koyon tafiya. Zama ta yi tare da gaishe sa, wanda da ƙyar Zayed ya amsa, sannan ya ɗauki Abdul. Lallai jiki ya yi sauƙi Abdul. Kallon Lubi ya yi. Don Allah maman Abdul, ki taimake ni da nan bazi. Jinjina lamarin ta yi sannan ta ce, Doctor, zai har yau wata da ba ta da waya. Don mun yi mun yi ta ɗauki waya amma ta ƙi. Ina take to? Ya tambaye ta. Murmushi ta yi don ta san me ke tsakaninsu da Zaitun. Zai tana Kaduna wajen amsan magani. Shiru ya yi sannan ya kalli Lubi. Maman Abdul, don Allah ki taimake ni, ki mun kwatancen inda take. Wallahi ƙawarki tana bani wahala. Aminci bai ce haka ba. Don Allah akwai laifi don na ce ina son ta? Murmushi Lubi ta yi tare da faɗin, Babu laifi doctor. Kawai dai Zinatu na da emotional problem ne. Ka bi ta a hankali ka jira har ta sami iyayenta. Amma na san tabbas ita ma tana ra'ayinka, kawai wannan tunanin ke hana ta nuna maka soyayya. Shawara ɗaya zan baka, ka bi ta a hankali Zaid. Kar ka takura mata, ka ji? Ka san zai fa yarinya ce. Ka yi haƙuri, ka ji? Godiya ya yi mata sannan ya ce, Maman Abdul, na gode. Don Allah ki mun kwatancen inda zai take. Zan iya zuwa duk nisan gurin, saboda santa na azabtar da ni, don Allah. Ya faɗa tare da haɗe hannuwansa waje guda, har da wani rufe ido. Dariya ma ya bata sannan ta masa kwatanci. Godiya ya shiga yi mata, sannan ya mata sallama ya fita. Wannan kenan. Salamu alaikum, wa ana sallama da maman bawan Allah. Inna ce ta fito riƙe ta hannun bawan Allah ta ce, Ikon Allah, Lawandi, wane ne? Ba ta amsa yayi da ni ma ban san shi ba. Inna, to fa, a garin nan waye ya san Zinatu da har zai yi kiranta? Je ka ce wane ne, ka ji ko? Yaron ya amsa da to, sannan ya fita. Inna ce ta ƙwalla mu zai kira. Zinatu, fito wai ana sallama. Zai ta fito daga falon. Inna tare da tsugunawa ta ce, Inna anya ni kuwa? Gani ne ban daɗe da zuwa nan ba ko ina ban sani ba. Inna sannan kuma, to ai sai ki leƙa ki ji ko wane ne ko?
Mutum baya haka ai. Lawan Dina ya shigo tare da faɗin, "Ina, wai ya ce Zaidu ne." Kwalalo idanu zai ta yi tare da faɗin, "Zayed kuma? Me ya kawo sa nan garin?" Inna ta kalle ta ta ce, "Kin je ki da gulmar taku ko? Ashe ma kin san shi." Zai ta ce, "Inna, likitan da ya taɓa taimakonmu ne ni da bawan Allah." Inna ta ce, "Allah sarki, ai sai ki buɗe masa ɗakin ƙofar gida tunda daga nesa yake. Ko? Shaiɗan ne kawai ke manta alheri, Allahu akbar. Bawan Allah kenan." Ita da zai jikinta duk yayi sanyi saboda ta san zuwan Zaid ba abin da zai kare ta da shi, sai dai ya ɗaura mata rigimarsa da ya saba. Tashi ta yi ta shiga ciki ta ɗauko hijab ɗinta. Tana fitowa bayan Allah ya saka rigima sai ya bi ta, kasancewar akwai shi da sanyawa sosai. Haka nan ta riƙe masa hannu suka fita. Zai ta tare tsaye a sauran gidan, tsayawa ta yi dan nesa da shi kaɗan ta ce, "Sane da zuwa," tare da umarta shi da ya shiga ɗakin zauren gidan. "Hey boy, come here." Shi ko ban Allah da ɗan saurinsa ya tafi, yana ɗan tafi. Don tafiyar ba ta yi ƙwari ba. Dariya Ziyar ya yi tare da ɗaukar shi ya cilla sama. "Abdul, ya kake?" Kisan ɗinsa ya yi a kumatu tare da bin bayan Zi wajen ɗakin baƙi. Zama ya yi a kan kafet ɗin ɗakin tare da kallon Zi. "Zi, kin kyauta. Wai me na yi miki kika tsane ni haka? Eh, yanzu kin ga kin sa na yi doguwar tafiya. Amma na san kin san baki san zan zo ba ai." Zai ta kalle shi cike da mamaki. Ita ba abin da yake bata haushi a lamarin Zayed irin rudeness ɗinsa. Kau da kai gefe ɗaya ta yi ta ce, "Wai Zayed, ya kake so in yi ne da rayuwata? Na faɗa maka ka bare in yi settling problem ɗina. Na yi maka kuma alkawari zan dawo gare ka. Amma yanda kake matsa min ɗin nan shi ke saka ni nake ji ba zan iya baka soyayyata ba ko da nan gaba." Buɗe baki Zaid yayi tare da kallon Zi. Shi fa ba abin da yake bashi mamaki irin yadda take turanci kamar baturiya. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 8, sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 9 domin jin yacce ta kaya. Kar dai kuma ta yin subscribing sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Hasken Zamani TV, mun gode.